Sai ka danna ƙararrawa domin samun sanarwa idan mun uploading na sabbin bidiyon. Mun gode.
Da aka riƙa yamu ɗiɗin sace ta kwanaki 2 kafin aurenta a jihar Kano mai suna Amina ta bayyana cewa labarin kanzon kurege ne. A jawabin da Amina ta yi manema labarai, ta ce ta yi hakan ne don hana auren saboda ba ta son mijin kada a yi auren, duk da cewa ta ce tana son sa da farko, amma daga baya sai ta ji ba ta son sa, amma ta so gaya wa iyayenta saboda tana jin nauyin su, sai ta kasa sanar da su. Sai dai ta nemi afuwar iyayen nata da mijin nata akan abin da ta aikata, inda ta ce a shirye take a gudanar da auren a wannan lokaci saboda tana son sama fiye da da. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta inganta rahoton, inda ta bayyana cewa amaryan nan da aka sanar da ɓacewarta yayin da ya rage kwanaki 2 lokacin aurenta ba sace ta aka yi ba kamar yadda iyayenta suka yi zargi, ita da kanta ta ɓuya don hana yiwuwar aurenta. Kakakin rundunar 'yan sandan DSP Abdullahi Haruna Kiyawa ya bayyana cewa yarinya ce ta kitsa guduwa, inda kuma bincike ya nuna cewa a tsawon kwanaki 4 da ta yi a ɓoye ta yi yawo wurare da dama. Ya ce ana nan ana gudanar da bincike game da wuraren da ta je da kuma wayar da ta yi da mutane daban-daban, don haka akwai abubuwan da suka faru wanda bincike ne kadai zai nuna hakan. Kazalika kawun amaryar Gwani Rayyanu ya bayyana cewa ya yi mamakin jin wannan magana, kasancewar yarinyar da kanta ta kawo yaron har suka kai ga kulla maganar aure. Sai dai angon mai suna Hassan Umar ya ki cewa komai akan batun, inda ya togaciyar cewa har zuwa wannan lokaci bai yi tozali da ita ba. To Allah ya kyauta. A nan kuma hukumar kare masu sayan kayayyaki ta jihar Kano ta kama jabin magunguna na kimanin naira miliyan 300 a daren ranar Talata. Mukaddashin shugaban hukumar Baffa Babba Dan Agundi ya ce wani mutum da ke haɗa jabin magunguna a kasuwar mai suna Muhammad Abubakar Rimi a Sabon Gari a birnin Kano. Dan Agundi, wanda ya samu wakilcin mai ba gwamnan Kano shawara kan Karota Nasiru Usman Na'ibawa, ya ce jami'an sun isa wurin da ƙarfe 9:30 na daren ranar Talata bayan samun labarin. Ya ƙara da cewa kwamitin ba zai yi ƙasa a gwiwa ba wajen kawo ƙarshen fataucin jabin magunguna a faɗin jihar. Na'ibawa ya yaba wa jama'ar jihar kan yadda suke ba wa kwamitin haɗin kai da bayanan abubuwan da ke faruwa a lungu da saƙon jihar. Kazalika ya roƙi jama'ar da su ci gaba da ba da bayanan da suka dace don daƙile yaɗuwar laifuka da suka shafi fataucin miyagun ƙwayoyi. Ya ƙara da cewa kwamitin ba zai yi ƙasa a gwiwa ba wajen kawo ƙarshen fataucin jabin magunguna a faɗin jihar. A nan kuma mazauna garin Ilorin sun shiga cikin firgici sakamakon fashewar iskar gas da ya girgiza garin. Gas ɗin ya bindiga ne a wani gidan mai da ke kusa da tashar motar Ofa da ke garin. Lamarin da ya sa mazauna yankin guje-gujen neman tsira har wasunsu suka samu raunuka. Masu baburan haya da masu sayar da kaya da sauran jama'a sun yi abin da ake cewa kafa mai na ci ban baki ba bayan fashewar iskar gas ɗin a wani sanannen gidan mai. To Allah ya kiyaye, Allah kuma ya kare gaba. Hukumar binciken sararin samaniya ta ƙasar Rasha ta ce ta sanya hannu kan wata yarjejeniya da takwararta ta ƙasar China don samar da cibiyoyin bincike a sararin duniyar wata. Wata sanarwa daga hukumomin ƙasashen biyu ta ce sauran ƙasashen duniya ma na iya amfani da cibiyoyin binciken. Wannan na zuwa ne a